الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وهو حسبنا ونعم الوكيل، والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه.
Ranar Juma'a nan Nan suka ce ya tashi kuma nan aka tsaya.
To.
Ci gaba gaba.
Wanni inda aka to aubi?
Eh, au ihanatin ahli baiti sai aka tsaya aka ci gaba.
To.
Inda sai suka ce na za a tashi kuma nan.
Wanta baya ba wuce shi da ma yau ne sai a ribas.
Eh, ai wannan satin da ya wuce.
To.
Satin sama.
To yanzu yau ina ne gun tashi? Amin. A'udhu billahi wa afdalu salatu wa salamu ala rasulillah wa ba'du. Summa inna aw fi raf'i sha'an al-khubz wal lahmi fa indaha laysat bi tilka. In hadisai sun zama maganar su akan gurasa da nama ne, to wannan sharuɗan bai zama dole sai an ɗabbaka su ba, ko ƙarya ne a nan a iya aiki da su. Laysat bi tilka, ba ita ce waccan ba. Na a daga murya. Eh, akwai wani ɗan uwa da ya zo daga tudun wadaddan dai zai karɓi musulunci. Sau da haka za mu fara bashi kalma saboda kar magariba ta yi bai karɓa ba, kuma ya je wanka ya zo ya bi sallah tare da mu. Inda wani ma ya zo, amma wanda ya zo ya shigo. Bismillah. Emmanuel, ko da kyan sunanka Muhammad kamar da ka ɗauka zaɓa, ya zaɓi khairul asma'i. Ce ashhadu an la ilaha illallah. Daga muryar kan ji. Wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, ka shiga cikin musulunci, kuma albishir gare ka inji Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda duk ya shiga musulunci ba shi da ragowar zunubi sai dai abin da yake na haƙƙin mutane. Amma duk abin da yake tsakaninka da Allah, in ka gaskata ka tsaya kai addini tsakani da Allah, daga yau sai dai in kai sabon laifi, abin duk da ya wuce al-islamu ya jibbu ma kana qablahu. Allah ya riƙa ma samu ma masa gucan ya wanka ya alwala ya zo saboda sallah. Samu masa gu ya wanka ya alwala ku zo da shi. Daka walaysat li hadhihi shurudu ayyu ahammiya tuzkaru. Waɗannan sharuɗa ba su da wani muhimmanci da za a ce gashi. Bal yahillu lil alimi an yanqulaha ra'san min kitabi safwati safwa. In ya zama wannan barayin ne, to ya halatta ga malami ya saba waɗancan dokoki masu tsanani, ya ciro wannan hadisi ra'asan kai tsaye, inda ma zama taɓa mutunci ne to ka iya ciro shi. Wanda ake son a kafa waɗannan sharuɗa zafafa, in ya zama mutuncin za a faɗa ko alfarma za a kare, to a nan sun ce sai an yi kaza, sai an yi kaza, sai an, amma in cewa za ka yi masa mai saɓan Allah, wannan ko a ina ka gani ɗauko faɗi. Ko da a safotin safuwa na Ibn al-Jawzi ka gani, ko da maganar Yahayar Razi ce ɗan Ja'faru Arzahidu, cirota. An marrawa haza wa an marrawa Mu'azun haza, gun wayar waito la yahum mukakkada mu ba sai ka san gun wayar waito, in dai taba mutunci ne waɗancan sharuɗan zubar kawai ruwaici. Wa bi ayi isnadin rawahu, magana isnadi sai an san wani iri ne, a'a in taɓin alfarma ce, in cin mutunci ne babu ruwanka da magana isnadi, la yahum. Wa fi ayi kitabin ra'a zalika, a wani littafin ta zo, wannan duka sharuɗan la yahum. In dai ta taɓa mutunci ne ba sai ka ɓata lokaci gun waɗannan sharuɗa ba. Fama arkhasa rasulullahi indal munafiqina, amma arkhasa rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, takaicin irin yadda annabi ya arha a gun munafikai. Wa ma aghlahu wa a'lahu inda Allah wa salihil mu'minin. Mamaki ga irin buwayar annabi da girmansa a idan da Allah ke kallonsa da shi da muminai na gari, kuma mamakin arhasa idan munafikai.
Ka ce Allah yana fushi da fushin nan na Fatima, ji kai kai tsaya. Sai an bi sharuɗa. Dole a bi a tabbata isnadin, a tabbata ingancin, a tabbata waye, a tabbata. Ba wai yiwuwa ba ne don magana mai daɗi ce a haƙƙin Fatima. Kawai mummi ba zai wa amika ba, kai sai bai halatta a faɗe ta ba, bai halatta a nasabta, sai an tabbata. Wajibi ne kan malami wannan. Anda aka ce Allah ya jarraba annabi da sabo, ya aka kwaso ta aka yaɗa, wayar waito ina isnadin taya ta zo mai waɗannan sharuɗan duk aka yi watsi da su, saboda a nan ruguza shi ne da aka yi arha, a can ɗaga shi ne sai magana ta yi tsada. Allahu akbar. Summa inna qa'ila hadha al-asar al-imami ay Yahya ar-Razi rahimahullah. Me wannan magana Yahya ar-Razi Allah ya rahma gare shi, ma'a kaunihi min a'immati tasawufi, tare da kasancewar cikin manyan sufaye, wazo amma ilma ma'rifati billahi ta'ala, kuma cikin jagorori a gun sanin Allah. Lakinna manhajana ghairu manhajil mutamassilifa, sai dai mu irin tsarin mu ba irin tsarin yan salafiya ba ne. Fa qa'idatuna al'ammatu taqulu, qa'idar mu alhamdulillah wadda aka gini tafiyar tasawufu kanta ga abin da take cewa: nahnu ma'al haqqi wash-shaykh idza mattafaqa wa idza makhtalafa kana al-haqqu aula. Nahnu ma'al haqqi wash-shaykh idza mattafaqa, muna tare da gaskiya, muna tare da shaihin mu in suka dace, dan muna son su dace din dan duka namu ne. Amma in an samu akasi, idan makhtalafa, aka samu saɓani, wannan yenan wannan yenan, to a nan zabin mu shine kana al-haqqu aula, gaskiya gaba take da shehu. Muna girmama shehu duk inda shehun mu yake kowanne, amma ba ma'anar wannan har da ya saba da gaskiya ba. Su ko salafiya suna cewa nanu ma'al haqqi wa shaykhi idza mattafaqa wa idza makhtalafa kana shaykhu aula, haka suke su. Wa min tamami hubbina li shaykhina ar-Razi, daga cikak kaunan mu ga Shehu Yahya ar-Razi az-Zahidu, wa ihtiramina lahu rahimahullahu, da girmamawan mu gare shi, wanda shi Yahya ar-Razi, Yahya ibn Ja'far ar-Razi, akwai kanina ma sunansa aka samai Yahaya da kuke ji a kabar ana cewa Yahaya, wannan Yahayan ne sunansa, malam yasa Yahaya ibn Ja'far ar-Razi az-Zahid sunansa ne. To amma wannan ba ma'anarsa Yahaya ar-Razi ya samu kuskure a mas'ala saboda shehun mu ne, saboda limamin mu ne, mu yi abin da 'yan salafiya suke ba, mu bar gaskiya ga ta mun sani, mu koma bayan shehi irin yadda su suke. Ya taɓa na Fadima su ce gaishe ka, ya afka wa Sayyidi Ali su ce gwanga, jinjina hannu biyu. Yahayar Razi Allah ya ƙara masa rahama, yana daga ƙaunar mu gare shi da girmama mu gare shi an na tajannaba khada'ahu haza. Wannan magana da ya faɗe ta cewa law lam takun at-taubatu ahabba al-ashya ilayhi, wannan magana kuskure ce, kuma ya wajaba a ratse mata, bai kuma halatta a faɗi ta ba. An na tajannaba khada'ahu haza isaran lil adabi ma shaykhil kulli, saboda me ya zama dole a batta? Saboda yin ladabi ga shehin kowa da kowa, salawatullahi wa salamu alaihi, shehin dudduka, shugaba jagaba kukurba mara tamka shamaki a babbar fada. Summa naftahu akuffa tadarru ila Allah ta'ala, irin yadda tarbiyar da sufanci mana na'am babu ma'asumi a shehinanmu, sai dai daidan su ta ninninka kuskuren su yau. Amma wannan bai nuna ba za su yi kuskure. In suka kuskure sun nuna mana abu biyu: na ɗaya kan mu yi shi don sun yi kar mu yi, na biyu ƙaunan mu gare su mu roƙa musu Allah kai ya riƙe su da shi. A matsayin na Shehu Abdulkadir Bai taɓa ba da ɗariƙa ba sai ya ce da muridin da ya ba muridi kuma muridi. A haka guna a gunka haka za mu kalla. Ya zo neman a kai shi ne, haske ya zo ne. Amma shi shehu saboda saninsa da Allah bai barin ka ka tashi sai ya ce tsakanin ni da kai wanda aka fara kira ya tuna ɗan uwansa. Domin me? Ya san abuwayar Allah zai iya yin haka. A manyan da suka gabace shi akwai wanda aka gan shi alamul misali, aka ce aka gan shi a hai'a mai kyau, mun san haka Allah zai mar. Ya ce wallahi tallahi idan ba dan wata gutsiriyar lauma ba duk isharorin mun tare ya shike su. To sarkin da yake haka fa'alu kenan. Shi yasa malin zo fa'alu zai ce wandara. Ma'anar wandara gagara misali. Duk ta yadda ka misalta shi sai ya zo ma akas. Fa'atihumullahu min haisu lam yahtasib. Haka yake. Sai ya zo ta inda ba ta nan kaza ce shi. Shine an ce fa'alu ma la ce wandara. A ji da kyau. Yadda suka koya mana kenan. Mu kaucewa abin da ke kuskure ne, kuma mai roƙo ga Allah da tafukan ƙanƙan da kai, mu istighfari ga duk wanda wannan ta faru daga gare shi. Li shaykhina al-aziz alaina wa nastaghfir lahu wa li anfusina. Mu nema gafara gare shi, mu nema wa kanmu. Bi ba'd kalimati, da haka a nan nace nastaghfiru lahu, za mu nema masa gafara, za mu nema wa kanmu gafara da kuma kalmar da ya koya mana. Ku tsaya ku je hayar razi a bakin ya hayar razi. Wane ne ya hayar razi? Ga abin da irin munajatin da yake tsakaninsa da Allah. Ba'd kalimatin lati asha huwa yunaji bi hal gafurar rahima. Wadda idan zai gani da Allah tana cikin kalmomin da yake maimaitawa Allah su. Fi ma naqalu an Ibn al-Jawzi, kuma abin sha'awa wannan kalmomin da za mu karanta shi Ibn al-Jawzin da Ibn Taymiyyah ya kafa hujja da shi, shi ya ruwaito su daga al-Imam Yahya Razi. Kuma a littafin Sifatu Safwa ga abin da yake cewa: Ilahi rafa'tu ilayka yadan bizzunubi maglula wa aynan birraja'i makhula faqbalni li'annaka malikun latif warhamni li'anni 'abdun da'if ya man yaghdabu ala man la yas'aluhu la tamna man qad sa'alaka in gafarta fa khairu ghafir wa in azabta fa ghairu zalim ilahi kaifa la arjuka taghfiru dhanban raja'uka alqani fihi. Allahu akbar. Kun ji maganar masanin Allah, kun ji wanda suka san yadda ake cin karfata. Yake cewa ya Ubangiji, rafatu ilayka yadan bizunubi maglula, na daga maka hannu wadda zunubi ya sa mata mari, hannuna wadda marin zunubi yayi mata mari ya hana ta ta kai gare ka. Wa aina birraja'i makhula, na daga zuwa gare ka idaniya wadda fata a cikin rahama kai mata kwalli. Faqbalni li'annaka malikul latifun, Allah ka karɓe ni gani domin kai mabuwayin sarki ne mai taushi a mu'amala. Warhamni li'anni abdun da'if, kamun afuwa ka rangwanta mu saboda ni bawa ne rarrauna. Ya man yakzabu ala man la yas'aluhu, ya sarkin da yake fushi da wanda baya roƙonsa, la tamna man qad sa'alaka, kakka hana wanda ya roƙe ka. Gani ina roƙo, in gafarta, in ka ji roƙon da nake kai mun gafara, fa khairu gafirin, ba wanda ya kai ka iya yin gafara. Wa in azabta, in kuka kijina ka azabta ni, fa gairu zalimin, kai daidai baka zalunci. Ilahi kaifa la arjuka taghfiru li dhanban, asa li a nan, ta yaya Allah ba zan yi fatan ka gafarta min zunubin da raja'uka sare a zaka yafe alƙani fihi, shi ya bani ƙarfin gwiwayi. Ta yaya ba zan sare ka yafe ba? Sarai da yafiyar ka ya bani ƙarfin gwiwayi. Allahu akbar.
Hadha huwa al-imamu Yahya ar-Razi. Salafiya da suke kafa hujja da shi, to su ji waye Razi in ba su san shi ba. Hanyarsa daban, hanyarsu daban. Allazi asha abidan zahidan, saboda gudun duniyar Yahya Razi, sunan zai tashi daga Yahya ake ce masa zahidu. Lakinnahu yanzu ila nafsi akthara al-khalqi, akthara khalqi llahi dhunuban. Amma kun ga yadda yake gana da Allah, yana ganin halitta Allah ba mai zunubinsa, yana cewa da Allah in ka azabta ni na cancanci ai mun. Ku ji yadda ya ɗauki kansa. Wa min isani haula'i salihina ila nasi, yana daga kyautatawar da sufaye suka yi wa mutane, annahum rabbawhum alasti izamiz dhunubi, sun raini mabiyansu kan ganin girman zunubi. Wasairi bainar raja'i min al'afu wal khawfi min al mu'aqaba, sun raini mabiyansu kan tafiya a tsakanin kadarko biyu, raja'i a afuwa, ka sa rai da afuwar Allah kamar tabbas yayi ma, kuma ka dinga kallon ukubarsa kamar tabbas ba za ka tsira ba. Haka suke so tafiya ta zama. Shine suke cewa as-sairu bainan nuri wadduja. Kun ga ai cikin algunya shi Abdul Qadir ya faɗa a baitin waƙa, khalli zunuba sagiraha wa kabiraha fa huwa tuqa la tajiranna sagiratan innal jibala min al-lahasa. Suna cikin algunya. Yace la tajiranna, kakkace a zunubi akwai ƙarami. Ƙaramin zunubi wanda Allah bai kalla ba to ƙarami ke. In ya kalle ka shi ke. Shi ne abin da malam ke faɗa, abin da ya kyare shi baya kaɗan, ya bai yake. Abin da ya kyare shi baya kaɗan. Da iko da mulki da ƙarfin sarauta, abin da ya kyare shi baya kaɗan. To su aka suka raini al'umma, suka rayu, suka raini mabiyansu. Fihi ne rabba shehu har rana tabi'i alastisgari kulli ma usiba bi min zallatin wa dhanbin. Aka san tarbiyyar Ibnu Taymiyya ga salafiya. In dai abu shi ya safa, duk girman abun agun su kankani ne. Komi babu wani abu da zai yau kaga sun tsiga jikinsu ta tashi balle har su tunanin wani abu su nema masa gafararsa. A ƙoƙarin da za su yi su nuna jama'a na ba kawai ba ne. Kai har ta kai su ga su jara'ar su ce Allah ya gafarta masa. Akwai a guri-guri na kawo. Fazalu yu'awwiluna aqta'u bal yaj'aluna sawaban. Irin kusakuran da ya kamata su nema masa gafara akai, sai kaga sun kifu kan mai da su ba kuskuren ba ma, balle a nema gafara. Su nuna ma ai wannan kuskuren shine daidai. Wa kullama baraza lahu dhanbun ankaruhu, duk radda ai wani zunubin sai bayyana sai su Musa su ce ba zunubi ba ne. In kuma sun yarda zunubin ne, au ahanu wastasgharuhu, sai su mai da shi kankani. Nawa yake wannan a kogin hasanar shaihunmu, wannan nawa yake? Haka sukan ce, kamar da za ku gani. Wa qad marra kasira bina fi ghairi mahallin min hadha alkitabi, fi ghairi marra kasirin fi ghairi ma mahallin min hadha alkitab. Irin wannan mun kawo su ba guɗe ba ba biyu ba. Gurin kalamu Zahabi, Ibnu Kasir da waninsu min asabi Ibn Taymiyata fistisgarim li dhunubi, yadda suke cewa ai zunubansa kaɗan ne, kankanan zunubai ne. Fi misal qaulin, misalin inda suke cewa khada'uhu maghfurun fi khada'uhu bin nisbati ila sawabi ka nuqdatin fi bahril libji. Ai mun kawo wannan ko? Kun tuna? Suka ce ai kusakuran Ibnu Taymiyya in za a gwada da daidansa, wai kamar dugon ruwa ne su kusakuransa a cikin Bahar Maliya, baharul lujji. Wa kaɗau waidan magafurun lau, suka ce kai in ma yana da zunuban an gafarta su. Eh, wannan maganar ta Zahabi ce. Ibnu Kasir da lafazinsa shi kuma ce zunubuhu magfuratun fi bahar ilmihi wa judi. Duk zunuban Ibnu Taymiyya Allah ya gafarta su, sun bata sun nutse a kogin iliminsa da kyautayinsa, da haka sun bashi garanti.
In dai zunubai ne to sun wai nutse a kogin iliminsa, babu labarinsu, ko ran hisabi ba za a tsinto su ba. Filil alladhi rabbina shaykh razi ala khilafi hadha. Alhamdulillah, ga shaykh razi da kishi na Allah ne, a akasin haka ya rayu. Kun ji kalma ta sa. Wa yaqulu kama fi sifati safwa, gashi nan a cikin sifati safwa juz'i na 2 shafi na 301: in wada alaina adlahu lam tabqa lana hasanatun. Idan Allah ya aje sikelin adalci, baka da hasana. In ya ce auna ka zai kwabo da kwabo, ƙaryarka ka kai, in ji hayar razi. In ya aje sikelin adalci, ƙaryarka ta ƙare. Kuma wannan magana annabi ce, kullu man husiba uqiba. Duk wanda Allah ya bi wa abin da ake cewa bin diddigi, sai ya masa hukuma. Wa in ata fadluhu lam tabqa lana sayyi'a. In ya aje sikelin falala kuma baka da zunubi, sai a zo da zunubin ya ce ku juya shi ya zama hasana. Sau da haka shi lallaba Allah ake. Wai Allah ya gafarta wa ya gaya maka? Ai zunubansa sun nutse a kogin iliminsa, wa ya gaya maka? Ai daidansa in za a hada da kuskurensa kamar ɗugar ruwa ne a Bahar Maliya, wa ya gaya maka? Kankan ba da raina Allah. Kun ji irin abin da Yahayar Razi ya rayu a kai, kun ji irin rainar da yake. Me ya haɗa su da Yahayar Razi? Ga irin maganganun Yahayar Razi cikin wannan littafin da suka faɗa. Ban wata fi littafin sufayi ba, a wannan ɗin a nan na ciro waɗannan. La taqa'u lil mu'mini sayyi'atun illa wa khaifun an yu'khadha biha, in ji Hayar Razi. Mumini ba zai taɓa aikata kuskure ba sai yayi tsoron kar Allah ya kiyaye abin ya riƙe shi da ita. Wal khawfu hasanatun, shi kuma jin tsoron wannan aikin kirki ne. War raja'u hasanatu, ka kuma sa ran za a yafe maka shi ma aikin kirki ne. Kun ji abin da yake faɗi. Amma su can suna cewa zunuban an gafarta, shi ko yana cewa mumini bai taɓa zunubi ba sai yana ɗarɗar kar ya mance Allah bai mance ba. Daga maganganun Yahayar Razi, akhuka man arrafa kal uyuba, dan uwanka na gaske mai nuna maka aibinka da tawayarka dan ka cika. Wa sadiquka man hazzaraka min adh-dhunub, abokinka na ƙwarai wanda ya tsoratar da kai daga zunubi. Kun ga magana sa ta baran-baran da tasu. Wai za a ratta an ta'rifu man min al-fariqain allahu da wa sunna. In kana so ka san tsakanin waɗancan lafuza na salafiyya da waɗannan lafuza na Yahayar Razi rahimahullahu, wanne ne ya dace da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama? Faqra ma rawahu al-Bukhari, kuma Bukhari. Dama ina cewa ajaddin littafan sufai a ƙona su ma, amma in dai da Bukhari a duniya sai an yi sufanci. Na ce a aje wannan zantuttuka na Yahayar Razi mu koma Bukhari don mu gano salafiya sun ce shehunsu ya fi ƙarfin zunubi, in ma yana da shi an gafarta, kuma in akwai shi kaɗan ne, kuma kaɗan ɗin ta ɓata a kogin hasanarsa, kuma zunubinsa ya ɓata a cikin barmaliyar ta iliminsa. Mu kuma namu shehun yana cewa mumini bai taɓa zunubi ba sai ya sa shi gaba ga ido yana kallo, kullum gabansa yana faɗuwa kar Allah ya danƙe shi da shi. In ya aje sikelin adalci kashinka ya bushe, in ya so maka rama ya aje sikelin falala sai ka hayi. To in mun duba Buhari za mu ga suwaye Ahlus sunna tsakanin wannan firka da waccan. A duba hadisi na 6308 a Bukhari, hadisi na 2744 a Muslim, hadisi na 2497 a Tirmizi da waninsu. Hadisi daga Abdullahi ibn Mas'udin radiyallahu anhu ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce innal mumina yara zunubahu ka annahu fi asali jabalin yakhafu an yaqa alaihi. Mumini kallon zunubansa yake kamar yana ƙarƙashin gingime man dutse, Wanda dutsen nan babu matokari, a sama kawai ke yana reto, ko da yaushe zai iya surmanyowa, haka yake ganin su, su hana shi bacci, su hana shi sakat, yana kallon su yana firgita, saboda kamar dutse ne a kan hawa, kinkime man dutse a saitinka, za ka iya bacci? Shi ne za ka ji malam yana wallahi billahi al'azimi la'isa li min zarratin min fi'ili ahli salayi. Ya ce na rantse da girman sarkin da ba wani sai shi, ba ni da koda ƙwayar komayya ta aikin kirki. Ma shi tumu faltaqbaluni sayyidi fa ana darihu alayka duna barahi. Gani na zo gabanka ya rasulullahi, irin yadda din na zama kamun arzikin karɓa, ka karɓe ni, gani a ƙofar ka ba zan matsa ba duk yadda za a yi da ni, ina tsaye duna barahi sai da aka ce shigo. Haka annabi ya ce sifar mu'minai ke. Sai ya juyo ce wa innal fajira yara zunubahu kazubabin, shi ko fajiri gani yake zunubansa kamar misalin kan kuda, wa qa'ala an fi kuda ya sauka kan hancinka, fa qala biya kaza fa qala kamar haka fur ya gudu, haka yake kallon zunuban, yana ganin nawa suke. Dan Allah ku auna wannan hadisin ya gaskata ku akan su ko bai gaskata? Cha zunubansa a baharin hasanarsa kamar ɗugwar ruwa ne a Bahar Maliya. An yi wannan magana ta annabi ta tabbata ko ta? Kuma da za a ɗau zunubansa a sa a cikin baharin iliminsa zai haɗe su, kai in ma akwai an gafarta. Allahu akbar, Allahu akbar. Ta ka hanyar daban. Wa idza aradta an tatahaqqaqa anna Ibn Taymiyyah wa shi'atahu mustaqilluna faqad li hadha al-abd salih. Nan abin da yasa na ja numfashi saboda na san girman yayan Razi, kar a bar shi a hannun kuraye. Ya wajaba ma a rabe mutane su san waye al-imamu Yahya ibn Ja'far ne ar-Razi, ba abin da ya gama su da shi, amma saboda runtu da neman shan kai, ai yayan Razi ya me ya haɗa ka da yayan Razi? Amfani suke da shi kawai zan saboda kalmarsa ta karɓu, ba karɓaɓɓiya ce, musamman wa ake waraddin Abdul Jabbar. Abdul Jabbar an san ya yadda da yayar Razi, ta haka aka yi amfani da shi fi akhazi kalamin ahadi hadha kalam dan a karɓi wannan magana da suke son su faɗa. Wadda bi hadha al-khadai mustaqilna faqad li hadha al-abd fi akhazi hadha al-kalam. Wannan kalma ta yayar Razi da ya faɗa rahimahullah, cewa law lam takun at-tawbatu ahabba al-ashiya ilayhi lamubtala bi dhanbi akraba al-khalqi alayhi wa ridwan bi hadha al-khadai, da yadda su da wannan magana saboda ta dace da son ransu. In kana son ka tabbata ba dan Yahaya ya faɗi ta suka karɓi ta ba, dan ta dace da son ransu suka faɗi ta. Faskur lahum ba'd ma qad warada anhu min al-athari ghayr hadha. Akwai wasu maganganun nasa a sifatu safwa din a tarihu Baghdad na Khatib juz'i na 10 shafi 480, Wafayatul Ayan juz'i na 6 shafi 165, Sifatu Safwa juz'i na 2 shafi na 300, Tarihul Islam juz'i na 6 shafi 744, tarjama ta 896, Siyar A'lam an-Nubala nasu juz'i na 17 shafi na 13 shafi na 15. Ga abun da Yahayar Razi yake faɗa, tambaya su meye matsayin wannan maganar, za su karɓi ta? Tunda dai Yahayar Razi ya ce laulam takun tawbatu habbal ashiya ilai lamabtada bi dhanbi, an zan raba annabi da zinubi, an waye faɗa? Ai Yahayar Razi ne, don haka babban mai tsoron Allah nan ne ya faɗa. To ce wannan babban mai tsoron Allah a waɗannan wuraren da na faɗa ya ce at-tauhidu fi kalimatin wahida, tauhidi kalma ce guda ɗaya, ba wani abu uku, rububiyya, uluhiyya, asma wa ya kore. Ya ce tauhidi ya tabbata a kalma ɗaya ne tak, mai cewa uku ne ƙarya yake. In ji Yahayar Razi al-zahidu al-imamu yadda aka faɗa, in dai dan isarsa aka karɓi waccan, ga wannan.
Wa ma tasawwara fil awhami fa huwa khilafu. Duk wani abu zaka sawarto a cikin wahaminka, sabanin haka Allah yake. Tauhidin sunaye, tauhidin ayyuka, tauhidin sifofi, ya ce wannan duk wahami ne, Allah ba haka yake ba. Tauhidi ɗaya ne, amma su sun ce nawa ne? Uku, Trinity. To ku tambaye su me matsayin wannan maganar, ita ma za su karɓe ta saboda ta Yahaya Ibnu Ja'farin Arraziyu Zahidu, saboda ta zace za su karɓa? A to faɗa mana me yasa ka karɓi waccan? A saboda ta yi daidai da ra'ayinka. Yawwa, an ce yana da an jarrabe shi da zunubi. Wannan kenan. Ga wata magana ta Yayan Razi, ita ma a tambaye su me matsayinta. Inda ma sa'alahu ba'dhum, wasu suka tambayi Yayan Razi, akhbirni anillahi ma huwa. Wani ya ce da Yahya Ibnu Ja'far ne Ar-Razi, yi min bayanin me Allah. Qala ya ce ilahun wahidun, Ubangiji ne guda ɗaya. Ƙala kaifa huwa, ya ce yaya yake? Ƙala malikun ƙadirun, ya ce mamallaki ne mai iko kan abin da ya mallaka. Ƙala aina huwa, ya ce a ina yake? To kuji da kyau. Ƙala bil mirsadi, ya ce yana madakata. Sai ku tambaye su, sun yadda innahu la bil mirsadi? Shi dai tauhidin ya hayar zahidu arrazi ke. Aina huwa, bai ce fi samai alal arshi istaqarra wastawla wastawa zuwa ƙarshe. A ya ce bil mirsad, yana madakata. Ina ce madakata? Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika, innahu labil mirsad. Qala laysa an hadha sa'altuka. Mai tambaya ce da Yayan Razi, ba wannan nake tambaya ba. Qala Yahya Razi rahimahullahu ya ce fa zaka idan sifatul makhluqina. To duk abin da kake tambaya ta kake san in faɗa akasin wannan sifar halittu kake san in gaya maka. Kaga agun sa in kace yana sama sifar halittu ce, yana kan al'arshi sifar halittu ce, yana da hannu da kafafuwa, dan abin da yake faɗa kenan. Ga ni bayanin da nake so daga wani ɓangaren a wace jihar. Yace to tambaya ta kake kan abaiban halitta ba kan mahalicci ba. Ya wanda ya halicci sama ya zama a sama, ina hankalinka? Shi yayi ta kuma yana cikinta, kafin ya ta yana ina? Ya wanda ya al'arshi kace yana kan al'arshi, kafin ya al'arshin yana kan me? Yadda yake kafin ya yi su haka yake bayan ya yi su. Wallahi magana babu ƙari babu ragi. Wannan kuma a hankalce ma za ka ga hankali ya yadda da ita. Yadda yake kafin ya yi su haka yake har yau bayan ya yi su. Don me zai tafi da su yawanzu? Kullu shay'in cikin wace saman zai koma in ya bindige ya izar sama'un shakkat? Cikin wace zai koma? Ya daddara waccan ya ruguza ta. Yadda yake kafin ya yi su haka yake bayan ya yi su. Kana Allah wala shay'a ma'ahu wa huwa al'ana ala ma alaihi kana. Yadda yake kafin ya yi su haka yake bayan ya yi su. Gashin jiya ya Razi. In ka ce wata magana kake so in bayani ba wannan ba, ya ce to tambaya ta kake kan ababen halitta ba kan mahalicci ba. Wa amma sifatul khaliqi fama akhbartuka. Sifar mahalicci ita ce wannan da na gaya maka. Ƙari kan wannan ya ce maganar halittu ake ba mahalicci ba. Sun karɓi wannan? A wai sun karɓi wannan. Ai saboda waye faɗe ta? Az-zahidi ne, al-imamu ar-razi. To ga maganganun al-imamu razi, mun yadda mu karɓi waccan, ka karɓi waɗannan kai. In ka karɓi wannan za mu karɓi waccan.
In ka watsarwa da Razi waɗannan, to mun watsar masa da waccan mu ma. Ma azunnu anna Ibn Taymiyyah yaqbalu min ash-shaykh ar-Razi hadha al-qawla, ban jin Ibn Taymiyyah zai karɓi wannan magana ta Yahya Razi. Wa ma azunnu yaslumu fi hadha al-kalami, ko yaslamu fi hadha al-kalami min sunufi shata'imi, kai ban jin Yayan Razi zai kuɓuta daga nau'in zage-zagen Ibn Taymiyyah wa makayil tabdi'i da mu dukansa na bid'anta abokin musu mu duka na awan biɗa nau'i iri-iri, wal ittihami bi fasadil aqidati, da tuhumarsa da cewa mai ɓatacciyar aqida ne gun Ibn Taymiyyah da mabiyan Ibn Taymiyyah mujassimai. Ba za su karɓi wannan, za su yi musunta, za su yi bore kai, ba magana Yayan Razi babu waninta. To me yasa a nan Yayan Razi ya zama wani abu? A sadda ya ce ibtala bi dhanbi akan, me yasa ya zama abin karɓa? To shine ina ta fito da karatun dan a daɗa gane. Walau ata ala ne ba kala ba, ala walau ata ala kalami ya zaɓi alfi dalilin, ko da ya hayar Razi ya zo da hujja dubu kan wannan maganar, ba za su karɓi ta ba. Ta annahu mukhalifun li usul at-tauhidi as-salasa, domin ya saba al-usul as-salasa na Shehul Islam, tauhidin Ibn Taymiyyah. Waɗannan mutane lamarinsu ni na mamaki, amma da yake huwa cewa ce ta Allah ba mamaki su samu abin da addini ya haɗu kai, duniya ta haɗu kai, su Musa kuma su kafi, kuma ba hujja da gaddama kawai da da'awar sun yadda su ɓata, kamar cewa ba za a yi tawassuli da annabi ba. Har yau ba su iya kawo hujjar da ta hana ba, wallahi ba su da ita har yau. Sai ka ji shirmuci da shirme da kame-kame, amma suna nan har gobe akan haramun ne. Ku kula da wannan. Abin da ya tabbata suka kore, suka zo da abin da har yau sun kasa kawo hujjarsa, cewa tauhidi ya rabu gida uku. Babu wannan a littafin Allah, babu a littafin manzon Allah, shine sunna. To amma saboda yayi ne, saboda lokaci ne, saboda dujal ya fara alamun bayyana, ku gani yadda ma har yayin abin ake ya zama ma binnanci, aƙidar 'yan boko da wayayyu, aƙidar 'yan zamani, 'yan gayu, aƙidar masu faɗa aji. Ana ganin ka shiga cikin kwale-kwalen annabi Nuhu, kuma a ƙure ku gaba ɗaya. Amma da yake yayi ne, inda wanda zai iya tabbatar da tauhidi ya rabu uku ya sa rana. Wallahi tallahi billahi, in kuka ji sun shiru dan ba za su iya ba ne, dan na tabbata ko shi ya dawo sai dai a nuna min ƙarfin arzikin man fetur. Amma ko wanda ya ƙirƙiri aƙidin, dan na karanta akwai a littafi ɗaya sai da na karanta shafi 600 akan wannan matsalar. Ka kusan na ƙosar da ita da bincike, kusan binta da kazazarta, amma shafin nan 600 da tsarkin mulkin sarkin da ya tsaye da sammai ba da ginshiki ba, in na gicciya mata falle shida ba mai iya mayan mun. Shafin nan 600 ɓata lokaci ne kawai, shirbici ne da shirme. Tauhidi ɗaya ne, raba tauhidi uku ganganci ne. Ma anzalallahu bi zalika min sultan, babu wani da zai iya raba tauhidi uku, babu shi. Kuma wannan gana a cikin badalar Kano nake faɗa, inda akwai ai zamani ne na sa rana a sa ta maɗu. Tauhidi ɗaya ne, wanda ya ce zai iya raba shi uku, uluhiyya, rububiyya, asma wasu bismillah. To shi wanda aka ce ya ce qadibta lallahu bi dhanbi akramal khalqi, ga irin tauhidin da yake kai, za a karɓi wannan? To dan me aka karɓi wannan?
Jawabu hadha fi kalimatin sha'at wa za'at fil masali. Amsar wannan tambaya na cikin wani karin magana na Laraba: wa faqa shannun dabaqa, wa faqa shannun dabaqa. Wai salka ce ta daidai da tire, ta zo daidai wa daida, sai a dora a ta tafiya. Thumma hal alimtum ya salafiyar zamani, ya ku yan salafiyar zamani, kun sani annabn al-Jawzi naqala an al-imam Yahya ibn Mu'az hadha annahu qala, daga irin maganganun da Ibn al-Jawzi ya ciro daga Yahya Razi. Yahya Razi yana cewa la takun mimman yafdahuhu yawma mautihi mirasuhu. Ku ji ta da kyau, babban magana ce. La takun mimman yafdahuhu yawma mautihi mirasuhu. Kar ka zama cikin tawagar waɗanda ranar mutuwarsa ta gado yake mai da su abin kunya. Ka mutu ka bar abin da a dinga riƙa baki, wane ne ya bar wannan? Cikakka yadda ka shiga wannan zugar, kai ta tabbata gare ka. Ka tara dukiya ka dan fari zirar da ba kai a tadda al'amura dan kare, wannan ba maganar hisabi. Kar ka zaman jiya hayar Razi. Wa yau mahasharuhu mizanu, ranar alkiyama mizani zai zama maka fadiha. Na'am, qad qala zalika inda ma dakhala Shiraza. Yaushe ya faɗi wannan? Radda ya shiga Shiraza. Wa jama'a lahu aluha min lahadaya ma balaga 7000 dinar. Aka tara masa sadakar kuɗi dirhami dinari 7,000 irin na lokaci. Aka tara ta, aka kawo jajayen gwalagwalai suna kyalli gabansa 7,000. Faƙala sai ce, sai fa'amara an yabnu biha masjidan, ya ce ku je ku ɗauke ta a gina masallaci da ita. Sai ya faɗi wannan kalma, ya ce kar ka zama wanda ranar mutuwarsa gado zai kunyata shi, a ranar alƙiyama mizani zai kunyata ka. Wa ƙala hazal kalam al'azima, ya faɗi wannan babban magana. Falima khalaftum asarahu haza. In dai yayin Razi da gaske limamin ku ne, ba kawai waccan kalmar daɗi ta kuka ɗauko ba, ma'ana suka ɗauko ba ku ba su. An fahimci wannan? Me yasa salafiya suka bar yaran Razi kan wannan wasiyar ta gaskiya mai muhimmanci? Waje alad da'iyatul wahid minkum yukhallifu fi rasidihi al-masrafi mi'atil malayin inda mautihi wa lam yukhallif li akhiratihi walau mafsala ko mafhasa. Shi yafi fasaha. Mafhasa, mafhasa kadatin shi yafi kyau. Mafhasa kadatin bai bar koda shekar durwa ba. Me kira ne zuwa ga Allah cikinku a akawunt ɗaya aka samu kuɗi sun kai rabin biliyan na mai kira zuwa ga Allah. Rabin biliyan, miliyan 500. Da asusun wani mai karab gazar ɗariƙa haka ta faru, da sun sa ku an tafita, amma ko mutum ɗaya ba ku ji ba. Sun fi ku gaskiya kan ƙaryarsu, sun ɗara muku imani kan ƙaryarsu fiye da ku kan gaskiyarku. Yau ko ɗan dangi ne ɗan asali da ya sanya za a juya kwabo ya zan silai, da ya yi mu'amalolin da an san yana da alaƙa da samun kuɗi, ɗan dangi gaba da baya, ɗan iyaye da kakanni a gari, wallahi ya bar wannan abin ta fito, in suka dinga cakwaikwaiwa da abin a mimbari sai sun sa ‘yan dinga tsinka calbi. Agun ga zuwa daru aka yi abin hakkoto hannu shiru, aka mutsike ta, aka rufe kashi, aka ci gaba da cin tuwo. To duk wannan bata dame ba. Magana Yahaya Razi ce dai, ya ce kar ka zama cikin waɗanda account zai kunyata su da suka mutu, mizani zai kunyata ka a lahira.
Kuna barin dukiya irin wani. Duk sanda wani ɗan izala ya mutu, babban musiba account ɗinsa. Duk sanda ɗan izala ya mutu, musiba account. Wani a Jos ya mutu yana haushi, yana cin katifa ya kashi, in ba a kusa ya yaga ya ci, ya kai cizo. Amma aka ya bar kuɗin da shi kuma a lokacin kimar su tafi waɗannan. Kuma abin takaicin babu ko da sheƙar durwa da mutum ya bar wa Allah, amma ya tafi ya bar wannan hisabi. Me haɗa ka da Yahayar Razi? Yayan Razi sufi ne zahidi, ya shiga gari yawa zai aka tara dukiya, ya ce ku yi masallaci da ita, ya ce musiba ce, ba abin arziki ba ne. Kar kuma ku zama cikin waɗanda in ji shi za su mutu akawun ya kunyata su. To kun ga Yayan Razi inda ya daban, inda suka yi daban, bai dace su kawo magana Yayan Razi ba. Duk wannan bayanin mana ne don mu rabi tsakaninsu da shi. Yayan Razi inda ya daban, inda suka yi daban. Wa amma qaulul muqallidi na qalu an Ibn al-Jawzi fi kitabi Sifatu Safwa, wannan lafazi da suka ce ai su sun yadda Allah ya jarraba annabi da zunubi saboda Yayan Razi ne ya faɗa, kuma a Sifatu Safwa aka ciro. Fa yajibu ala taymawi al-allama an ya alama ismal kitabi awwala. Nace to da farko ma shi wannan dan ƙaramin dan Taimiya ya ma fara sanin sunan littafin da farko, saboda shi malamin su ba gwanin iya hakaitar da nassi ba ne, yana jin gardin ya canja komai, ya san sunan ma da farko qabla an yatazahara bi ma'rifati ma fi, kafin ka nuna littafin da ko sunansa baka faɗa daidai ba, yaushe ka san me a ciki? Haka ne? Tunda dai da yana da littafin da ya ga cewa malamin su ba daidai yake faɗa sunan ba. Fasmu sahihu Sifatu Safwa, wannan shine sunansa na daidai. Zaka a littafan suna ta rubuta Safwatu Safwa, haɗayi ne da suka cira daga nan, daga malamin su. Ba Sifatu Safwa ba ne, Safwatu Safwa, ba Safwatu Safwa ba ne, Sifatu Safwa. Ka duba kuma abin nan Kashfu Zunun dan ka tabbata wannan magana. Anan ake ta haƙiƙin asami na mu'allifa da mu'allafatu na funun. Don galiban sai muna gaya musu ina ake, in ana saɓani na ake tafiya. Na gace mai sifatu Safwa ba daidai ba ne, Sifatu Safwa ne daidai. Ka haɗa shi da aiki ta ya zai gane ya kasan wancan ba daidai ba ne, wannan daidai ne. A ɗan wannan kwanukan na fahimci haka. To sai za nake haska musu muwa maruwar ilimi, sai a inda ɓoye shi zai zama akwai ladabtar da ƙanana. Ka duba Kashfu Zunun za ka ga ta haƙiƙi. A nan ake yaye zace-zace irin waɗannan auhamu. A Kashfu Zunun za ka ga haƙiƙar, ba Safwatu Safwa ba ne, Sifatu Safwa ne. A ji da kyau. Summa inna qawlahu faqailu hadha al-asari huwa Yahya ibn Mu'az, falyalam at-Taymawi al-muqallid anna Yahya ibn Mu'az lam yaqul kalam hadha kama naqalahu Ibn Taymiyyah. Sannan har yau wani abu da nake so ya su daɗa sani, Yahya Razi bai faɗi lafazin haka ba. Yana daga mushkilarsa kamar da na faɗa, baya ada'i harafi da harafi. Wadhalika fi jami'il maraji allati zakarat hadha al-kalam, ba ma a cikin Sifatu Safwa ba, duk marajin da suka faɗi maganar ba wanda ya kawo ta da wannan lafazin. Wal lafzu alladhi ja'a fi Sifati Safwa, amma mu tsaya kan ita Sifatu Safwa da suka kafa hujja da ita, allazi zakarahu Ibn al-Jawzi bi harfihi wa lafzihi ja'a hakaza. Ga yadda lafazin Ibn al-Jawzi ya zo, wanda in dai littafin Ibn al-Jawzin ka duba to za ka ga cewa ba yadda shehunka ya faɗa Ibn al-Jawzi ya faɗa ba. Cewa ya laula annal afwa min ahabbil ashiya'i ilayhi mabtala bi dhanbi akramal khalqi alayhi, ba cewa laulam takun tawbatu ahabbal ashiya'i ilayhi ba, ba haka yake ba. Irin tashifin malamin su ne, wanda kuma wannan tashifin ya jefa su a kurakurai masu yawa. Canja nasi ba iya ada'i.
Ba iya ada'i. To nan ma da ɗan dama dama tun da ma'anar bata canja sosai ba, kusan ma'anar ɗaya ce, amma dai ko ma'anar ta zo ɗaya ana son zabɗi. Sharaɗi ne a cikin sharuɗar riwaya zabɗi. Yarwihi adlun dabidun fi naqlihi, wannan shine dabdi, ba da lafazi yadda harafin sa yake, ba ba da lafazi yadda ma'anarsa take ba, shine dabdi. Sharaɗi ne kuma na sihhar rawi. Da haka a cikin shuruɗi na sihha shaihunsu ya rasa sharuɗa biyu: adalun zabidun fi naqlihi, domin ya rasa sifar adala, baya kyankyamin ya kuta ƙarya. Ba sai na tabbata min wannan akan ya kare manufarsa, sai kai ce shirga ƙarya ya mata fenti ƙarai. To sannan kuma gashi bai da zabbi, da haka bai halatta a karɓi riwayarsa ba. Mutumin da zai kawo magana ba zai iya zabbi a wajen ada'inta ba, ba a karɓar maganarsa don bai haɗa sharuɗan siha ba. An ji wannan? To ga lafazin Razi, shi ko ya harrafa shi ce lamlar ta kuni tauba, kuma aksara tarifahu lin nusus, kuma irin wannan na nan da yawa. Wa taghyiruhu lil alfaz, canja nassi, sauya lafuza, wa ikhtira'u ma la wujuda lahu ahyan, wani lokaci ma kirkirar abin da babu shi, kama sai a ci kamar da za a dan saba misali dan cum daga kunzum. Wa hadha ma ja'alani ashku fi da'awa quwwati hifzihi. Bibiyar irin waɗannan galaɗat na sai sa ina ma da ja, ina tababa, ƙarfin hadda, ƙarfin hadda, ina da tababa, ƙarfin hadda, ƙarfin musu ne da shi, ƙarfin hadda, ƙarfin musu. Wa amma qawluhu, faɗin sa, ja'at kalimatu dhanbi mudafatan ila ar-rasul sallallahu alaihi wa sallama fi kitabillahi. Tambayar da yamin cewa ai Allah ya raba annabi zunubi a cikin littafinsa, ai su qala, inda yake cewa ma taqaddama min qala ta'ala ma taqaddama min zambika, abin da ya gabata na zunubinka. Fa ma jawabuka, miye amsarka ya sahibal asa, ya kai mai asa Musa? Jawabi alaihi min wujuhin. To ita kuma ga ta mun zo kanta, amsa ta fuskoki. Awwalan, fuska ta ɗaya, alaman yadda ittauqifa an yaltazima bihi fi kulli shay'in. Mutumin da ya ce addini tauqifi ne kan nassi, to ya wajaba ya lazimci tauqifin a komai. Fallahu ta'ala ya ƙulu, Allah yana cewa subhanahu wa ta'ala, ma taqaddama min zambika walam yaqul mabtalaka bihi min adh-dhanbi. Inda ayar akawo ibtalaka akawo ta, ni magana ibtala saboda a cikinta akwai nau'in ihana, an jarrabe shi. Ai kalma ce wadda wato ana son a nauyaya al'amari ne, a ce an jarrabuwa na da shan giya, ma'ana ba shan ta yake ba, ya duku ba kan shan. An jarrabuwa na da ƙarya, ma'ana mai yawan yin ta ne. An jarrabuwa na da sabo kaza, ma'ana ya duku ba kan yinsa. Da bambanci a ce wane yana shan giya, a ce an jarrabuwa na da shan giya. Wannan kalmar take nuna nauyin abin da yawaitar abin, ita take son a fito min da ita. Wannan shine na ɗaya. Ibtalaka bizambi, Allah yana cewa li yaghfir laka Allahu ma taqaddama. Wa Ibn Taymiyyah yaqul ibtalaka Allahu bizambi, wa min ana lahu kalimatu ibtalaka hadhi wa ana tawqif. Kalma mai nauyi ka ga manzo Allah ya ce irin wannan, an jarrabe shi da zunubi, an jarrabi annabi da sabo. La haula wala quwwata illa billah. Wannan na ɗaya kenan. Saniyan na biyu, raji muzakkirata awwalu ƙwaya. Nace ka duba muzakkira ta farko ta awwalu, shafi na 5 zuwa na 8, haisu ya kulu, inda yake cewa Kasiran ma yudifu Allah ta'ala qurba mala'ikatihi ilaihi. Shafi na 5 zuwa na 8. Hadhihi hujjatuna fil istiwa. Yake cewa sau da yawa Allah yakan raba kusancin mala'iku zuwa ga Allah. Aikin mala'iku ne, amma sai Allah ya raba wa zatinsa. Ya ci gaba da cewa misalu qauluhu ta'ala fil qiyama, misalin irin wannan rabawar wadda Allah yana raba aikin wani zuwa ga wani, faɗinsa a suratul qiyama, fa idza qara'anahu, in muka karanta shi, aya ta 18, fa innal murada bihi Jibrila, ai Jibrilu ne ake nufi da qara'anahu, ba Allah ne ke karantawa ba, Jibrilu ne. Misla qawli fi Hud, kamar faɗin Allah a cikin suratu Hudin aya ta 74, falamma zahaba an Ibrahim ar-rau'u waja'athu al-bushra yujadiluna fi qaumi Ludin. Allah ya ce lamma zahaba an Ibrahim ar-rau'u, yayin da tsoro ya tafi daga Ibrahim, albusharan mu ta je masa, sai ya kama musu da mu akan halaka mutanen Annabi Ludu. Awwalu ya ce wa Ibrahimu innama kana yujadilul mala'ika, Ibrahimu da mala'iku yayi musu, walam yujadil ma Allah, larabcin bai ba amma dai mu ji haka, ba da Allah yayi musu ba. Wa qala qabla, ba da Allah yayi musu ba, amma Allah ya ce Ibrahimu yana musu da mu kan halaka mutanen Annabi Ludu. A kalla da kyau, amma ba da Allah Annabi Ibrahim yayi jayayya ba, da mala'iku yayi. Wa qala qabla hadha, awwal ya ci gaba da cewa Allah ya faɗa fa inni qaribun, ni kusa nake, Bakara ayat 186. Awwal sai ce qurbal ijaba, kusanci na amsuwa. Wa nahnu aqrabu ilaihi, Allah ya ce mu ne mafiya kusanci zuwa ga mai mutuwa. Awwal ya ce almuradu bihil malakaini aqrabu ilaihi, nahnu nan mala'iku biyu Allah yake nufi, ba zati ba, raqibu da atidu ake nufi. Awwal ya ce qaulu ta'ala fil waqi'a, faɗin Allah a waqi'a ayat 85, wa nahnu aqrabu ilaihi minkum, al maqsudu bihi mala'ikatul mauti, abin nufi mala'ikun mutuwa. Kunga ana tarabawa zuwa ga Allah abubuwan da ba Allah ne yayi ba, amma an wa ammi an rabawa Allah. Ta haka sai nace bina'an ala haza, ba zan wahala ba gurin nemo muku amsa, bar in gini da bulanku. A gini kan wannan aqulu liddar da bisi, nake ce da taɓangwala almuqallidi, almuqallidi addar da bizu rubabbe kenan. Almuqallidi halla ta'allamta, a getta wannan min shehika Awwalu, baka koya ba daga shehinka Awwalu na Madabo. Ah, to ai ɗauki ya kai, kaga ma'ana muridi ne ke kare shehi. To ai ga shehinka ya baka amsa, tafi ka tambayi shehinka a Madabo, shehinka Awwalu. Ai annal idza ka tambaye shi hal la ta'lamu min shayka annal idafata fi kitabillahi la ta'ni bi darurati qasal mudaf ilayhi bi shay'i, cewa a littafin Allah a rabawa wato mudafi ai idafa zuwa gare shi bai nufin lalle wanda aka yi wa idafar nan shi yayi aikin. La siyama qad zahaba kasirun bal aktharul mufassirin anna al murad bi qawli. Kun gani ashe a littafin Allah ba sharaɗi ba ne in an ce zunubinka ya zama lalle wai kai ɗin kai ne mai zunubi. Kamar da Allah ya ce da Annabi Ibrahim yana musu da mu, ai ba da Allah ya musu, mun fi kusa zuwa gare shi, ya ce mala'ikun mutuwa ake nufi. Aka ce zunubinka ashe ba lalle ba ne kaɗin nan ya zama da annabi take, raɓawa ce majazan.
Kuma haka zancen yake. Abinda ba su gane ba, Allah anan magana yake da yaren hakika, yare ne na hakika anan. Shi saban Allah ma gaba ɗaya waye halicce shi? Yana da wani mahalicci ba Allah ba? Amma ba a raba Allah saban ko dan ladabi, amma dai hakika Allah ya halicci kayansa nasa ne. Yadda da'a take baiwa ga Allah, sabo ma bawan Allah ne. Haka ne? To shi Allah subhanahu yana ishara ga haƙiƙa muhammadiyya, zance ne da haƙiƙa muhammadiyya. Waɗannan zunuban waɗanda suka yi su daga ina aka samar da su? Daga hasken manzan Allah. Don haka ba su ba, ba zunubansu ba, su kansu ababen rabawa ne ga annabi. Amma in kana son ka gane, tambayi labarin Isra'i da aka zo da ƙwaryen nono ya shanye ya rage kaɗan. Nono ne a ƙwarya ya sha, amma ba nono ya sha ba, yadda aka fassara mai an ce mu ne. Mu ya shanye a ƙwaryen nono. Ma'ana iya wanda ya haɗiyan nan, wannan an rubuta musu rabauta a rayuwar duniya da ta lahira. Ku ga tasirin nonon da ya haɗiya a ciki, yadda ya feshi duk duniya ya zama ita ta sha. Shiriyar ta bayyana a duk wanda ya shirya wannan nonon da ya sha. Don haka mai da haƙiƙa asali, wato far'i ne zuwa ga asali, zunuban al'ummarka, domin al'ummar daga shi suke. Waje alnamin alma'i kulla shay'in. Alma'u Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Dan haka ma taqaddama min zambika ay zunubi ummatika, zunuban al'ummarka. Wa ila hada ashara ibn Rawaha haisu qala, ga ishara ta zo qarara a bakin sahabbai suna nuni ga cewa ai wannan zunuban duk da ake shirgawa ba mai ɗaukan su a lahira sai manzon Allah. Shine ma'anar ishfa'atu shaffa. Za a je da zunuban kowa ya rasa yadda zai da su, ya je ya yi kwaraka, a ce daga kai yi shagwaba, ya ce zunuban al'umma, a ce je ka kai beli, ya ce duk ku tarkato zunuban ku kawo nan ku wuce. Shi ne liya gafira, don a gafarta ma waɗannan zunuban da ka ji ka gani. Gashi a harshen sahabbai, wa yamilu asqalal hala'iqi wahdahu lada rabbi innal karima amulu. Ya hamilu, annabi zai ɗauki asqalal hala'iqi, zunuban halittu gaba ɗaya, wahdahu shi kadai, lada rabbi a gaban Allah. Sahabi ne yake mai kirari da wannan. Kai zaka duka alabta duk zunuban mu ka tashi da su, ka nemi beli a yafe su zama babu. To shine ba ta kaddama min zambika, shine ma ta akhara min zambika. Ma ta kaddama domin ayata annabawan da suka wuce shi zai belin zunuban su a yafi. Ai da Annabi Adamu za a fara, ya ce mai yin beli a yau? Eh, ba ni bane, amma ku tafi gun wani. Ya ce ba ni bane, har aje gun wanda zai ce ku tafi gun kakku wahala, za ku ta biye biye ga inda za ku ayi ta a ƙari. Kuma a zo ya ce belin zunubanku a yafi ku wuce, ni kaɗai zan yi wannan. To shi ne ma ta ƙaddama min zambika, amma shashashai ba su gane ba. Na uku, kar sahabin riwaya ce amsa ta uku ya zo a riwayoyi annahu alwahidul ladzi yaqulu yawmal qiyamati ya rabbi ummati, shine guda ɗan da zai ce al'ummata. Hina yaqulu jami'ur rusuli alaihimus salamu nafsi nafsi, kowa yana nafsi nafsi, shi yace ana la, suna lastu hunakum, yana ana la. Fadalla ala annahu la dhanba lahu siwa zambina nahanu ummatuhu. Wannan ya nuna shi bai taɓa wani zunubi ba, wancan zunubin namu ne mu al'ummarsa. Don me? Dan mu samu a yafi aka raba masa, an aka raba wa aka yafa wa dama an ce babba Juji. In aka ɗau laifin aka ɗora wa babban amala ya tashi da shi shikenan, kowa sai ya miki. Kullun ya ƙulu lasu laha wa anta taqulu ana laha. Kullun ya ƙulu lastu laha wa anta taqulu ana laha. Fil shari amrun mufzi'un shazul girari muhkamun wa kulluna nahabuwa laita shafa'atu ainaha. Lastu laha wa anta taqulu ana laha. Shine ma'anar zambika. Kun ji wannan? Walau kana lahu zambun lashtagala bihi misla mashtagala baqi lambiya bi zunubihim. Da annabi ya taba zunubi, shi ma da ta kansa zai a ranar, dan din mai zunubi ranar ta kansa yake. Da aka je ya ce a'a yin wannan aiki na ne, sai nuna shi bai taba zunubi ba. Lokaci rabi'an, amsa ta huɗu. Qad safi ma akhrajahu al-Bukhari radiyallahu anhu, Muslim, Tirmidhi, ghayruhum. Ya inganta hadisin Bukhari na 3340, Muslim hadisi na 194, Tirmidhi 2434 da waninsu. An Abi Hurairah radiyallahu anhu annahu sallallahu alaihi wasallama qala, annabi ya ce, ana sayyidun nasi yawmal qiyama, ni ne shugaban mutane ranar lahira. Hal tadaruna lima zaka? Kun san saboda me zan zama shugaban su? Karanta hadisi zuwa ƙarshe. Ya ambaci zuwan mutane gun annabi Adam. Fa yazkur lahum aklahu li shajara, zai faɗi ya ci bishiya. Fa yadullu ala annabi Nuhin alaihi salam, ya ce a tafi gun annabi Nuhu. Fa yazkur lahum da'awatahu ala qaumi bil halak, shi kuma ya faɗi cewa yayi addu'a an halaka duniya, ba zai iya fuskanta Allah da cewa kuma yau yana neman a tsirar da duniya ba. Fa yadullum ala nabi Ibrahim alaihi salam, ya ce a tafi gun annabi Ibrahim, tsira ya tabbata gare shi. Fa yazkur lahum kalimatihi thalatha, shi kuma ya faɗi waɗannan tarku aula guda uku. Fa yadullum ala nabi Musa alaihi salam, shi kuma ya ce a tafi gurin annabi Musa, tsira ya tabbata gare shi. Fa yazkur lahum qatlahu lil qibdi, shi ma annabi Musa kai, annabi Musa ya ce ba zai iya ba saboda wannan tarku aula da yayi na kashe baqibdi. Fa yadullu ala nabi Isa alaihi salam, shi kuma ya ce a tafi gurin annabi Isa, tsira ya tabbata gare shi. Fa yadulluhum ala sayyidil wujudi sallallahu alaihi wasallam wa haydat aflaki maraqi shuhudi alif dhati sari sirruha fi kulli zarratin ha'u hayatil alami allazi minhu mabda'uhu wa ilayhi maqarruhu mimu mulkin lahi allazi la yudaha wa dali daymumiyyati lahi allati la tatanaha. Sai a tafi gurinsa, ya za a yi? Wa min duni an yazkura dhanban, shi kuma bai ce ga zunubi na ba. Jama'a, hadha sardu sahih wa yadullu ala ashya kasiratin min ahammiha ma yali. Wannan hadisi yana nuna mana abubba masu yawa, amma ga muhimman ciki. Abu na ɗaya, kaunu shafa'atil kubra fi haqqi man lam yuznib fi hayatihi walau marratan. Shafa'atul kubra shine al-maqamul mahmud. Wannan hadisi yana tabbata cewa mai hawan kujerar sai wanda bai taba zunubi ba ko sau ɗaya. Wala haqqa li muznibin fiya, wanda ya taba zunubi ba zai iya hawanta ba. Abu na biyu, kaunu sahibi hadhihi shafa'a afdala min jami'il khalqi, mabibicin wato wanda zai hawa wannan kujera gaba yake da dukkan halitta. Limakani zikri da manaqibi inda, saboda me? Saboda fadar maqami. Aka je gun annabi Adam, za a ce masa kai ne wanda Allah ya halitta da hannunsa, ma'ana ƙudurarsa, kai ne wanda ya sa mala'iku suka yi sujjada, kai ne wanda ai kowanne aka je sai an mai kirari, haka ne? To ambatan maqamatu ya nuna ana neman Wanda yake ma'abocin ɗaukaka ne gun Allah. To dole mai wannan kujera ya zama ya fi kowa ɗaukaka, domin an je duk wanda aka faɗa makaman zai ce aina ba su kai wannan darajar ba, ku tafi gun wane ya fi ni. Shi ma a je a faɗi nasa ya ce ba su kai wannan aikin ba, ku tafi gun wane. Ashe kenan ana neman wanda ya fi kowa ne gun Allah. Haka ne? Na uku, wujubul jam'i baina kauni sahibi lam yadhnib ko lam yudhnib qaddu wa baina kauni afdala min jami'il khalqi. Bayan ya zama fiyayyen halitta, sai ya zama bai taɓa zunubi ba qaddu. Zalika anna jami'al anbiya alladhina dhahaba an-nasu ilayhim i'tazaru bidhunub. Wannan ta bayyana a uzurin da sauran annabawa suka yi da zunubi, illa almasiha wahdahu, sai Almasihu Isa dan Maryam, ruhul lahi wa kalimatu alqaha ila Maryama, shi kadai ne bai faɗi zunubi ba. Wa uzru wadihun, shi ko me yasa bai ceto ba? Uzurinsa bayyane ki, wa qusuru rutubatihi an zalikal maqam, maqamin da ake faɗa darajoji darajoji nasa bai kai inda ake son aje ba. Fa kana aljami'u li hataini sifataini, ajatta sifaini ɗin nan sifataini, sai zama wanda ya hada wannan sifofi biyu huwa alwahidul mustahiqqu li zalika almaqami, shine mutum ɗaya da ya cancanci wannan maqami. Wacce jalla zalika fi qawlihi ana laha ana laha. Wannan kuma yana tabbata a cikin faɗinsa, ni kadai ne mai wannan makami, ni kadai ne mai wannan makami. Fa rasulullahi sallallahu alaihi wasallam huwa asdaqul haqqi asdaqul khalqi qilan, annabi ya fi duk halitta gaskiya harshe, wa aqwamu sabilan, ya fi su daidaitar hanya. Walau annahu alamma bi zambin, da ya taba yin zunubi, lakana qad zakarahu misla ma zakara ghayruhu min al-anbiya alaihimus salam, da shi ma ya faɗi zunubin dan ba su fi shi gaskiya harshe ba. To da ya zama bai faɗi zunubi ba, sai ta tabbata me bai taɓa zunubi ba. Da ya yi zunubi da ya faɗa. Allahumma amin. Cewa duk ƙulle-ƙulle da ake kan mu Allah ba zai ba da tasiri. Allah jiya lallai an nuna min haka. Masu ƙulle-ƙulle ba su bari ba, ba su fasa ba su ne, amma an nuna min in kwantar da hankali kawai mu daɗa ci gaba da abin da muke. Galaba kanmu a Allah ba zai ba da ita ba. Don haka addu'o'in nan da ake a ƙara yi, Allah a ƙara. Dama ana yi na sani, to a ƙara matsa lamba. Wa zakar udhukir anna ba'd an-nas irtajala. Na'am.
Ɗazu na je wajen Malam Yusuf Lugga, shi ma abin da yake cewa kenan.
Malam masha Allah.
Malam Yusuf Lugga sai yake cewa to don Allah a daure a ƙara filafin nan, ko kuma aka ce a koma kotuna yi alwala a sallah sannan ana lila.
To alhamdulillah. To alhamdulillah.
Abin da ya gaya min kenan ɗazu da safe wallahi.
To shikenan. To Allah ya saka masa da alheri. Allah ya saka da alheri. Ba laifi mu ƙara muku addu'a ce daga ɗaya cikin Muhammadawa manyan malumanmu dattijai, Malam Yusuf Lugga, yakan ba da guzuri da ɗauki na addu'a iri-iri. To yanzu ya aiko da li'ilafi, ya ce al'amuran nan yana ba da li'ilafi a daɗa fuskantar Allah da ita, a sata a wurin da ake li'ilafi Quraysh. Kuma yana cewa radda za a je gun shari'a, duk wanda zai tafi ya alwalai raka a biyu ya tafi yana li'ilafi. To Allah ya ka amsa, Allah ya saka masa da alheri. Wa zukira anna ba'd an-nas irtajala, aka ambata cewa wasu daga mutane irtajala, sun wani daga cikin mutane ya saɓi waƙa, ya ce man zallazi lam yasiqadu wa man lahul husna faqat. Wannan faɗatta ya irtijalan fasami a hatifan yujibu lihini, take sai ji amsa ba tare da ya game ba shi amsa ba. Ya ƙulu yana cewa Muhammadu al-hadi allazi alaihi Jibrilu habat. Man zallazi lam ya'si qattu, waye bai taɓa saɓan Allah ba da ɗai.
Wa man lahul husna faqat, waye wanda aljanna tasa ce shi kadai, sai dai ya raba. Sai ya ji an ba shi amsa an ce Muhammadul Hadi, shi ne annabi Muhammadu wanda ke shiryarwa, allazi alaihi Jibrilu habat, wanda Jibrilu ya sauka kansa, shi ne allazi lam yasqat sallallahu alaihi wasallam. Wannan yake tabbata mana faɗin annabi ana laha, maimakon shi ya faɗi zunubi bai da shi. Amsa ta biyar a ba ja da ta huɗu, yadullu hadha alhadisu bi wuduhin ala anna fadla haula'i al-anbiya tabaqatun ala hasabi tasalsul. Wannan hadisi yana tabbata mana ƙarara cewa annabawa daraja daraja ne daidai yadda aka je musu nan a lissafi. Wa afdalu minan nabi fannabiyyu Muhammadun sallallahu alaihi wa alihi wa sallama afdalu minan nabiyyi Isa alaihi salam. Hadisi yana nuna mana annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama gaba yake da annabi Isa, tsira tabbata gare shi. Wa huwa afdalu minan nabiyyi Musa alaihi salam. Shi ko annabi Isa gaba yake da Annabi Musa, tsira ya tabbata gare shi. Wa huwa afdalu minan nabiyyi Ibrahim alaihi salam. Annabi Musa gaba yake da Annabi Ibrahim, tsira ya tabbata gare shi. Wa huwa afdalu minan nabiyyi Nuhin alaihi salam. In ka da tafi gurin masu harraka sunan, wasu ka ce yana lazimtar saboda ujima Nuha alaihi salam. Annabi Ibrahim gaba yake da annabi Nuhu, tsira ya tabbata gare shi. Wa huwa afdalu minan nabi Adamu alaihi minan nabi Adama alaihi salam. Shi kuma annabi Nuhu gaba yake da Annabi Adamu, tsira ya tabbata gare shi. Hadisan haka suke nuna. Bi dalili qawli kulli wahidin minhum, hujja kan wannan faɗin kowane ɗayan su, yazhabu ila fulan, ku tafi gun wani, ni ba zan iya ba, ku je gun wani zai iya. Shi a zatansa tunda ya san wani gaba yake da shi. Ai hadha wadihu fi kauni zalika al-mushar ila afdal min alladhi ashara lahu. A fili take wanda aka ce a tafi gunsa yafi wanda aka je gunsa. Izmin ghayr al-maquli an yakuna qad ajazahu amma talabahu an-nasu minhu thumma yadullum ala man huwa dunahu. Domin ba zai yiwu ba a je gunsa shi ya kasa kuma ya nuna mutane wanda ya san bai kai ya shi ba, ko da daidai shi ba zai nuna, sai dai wanda yake da yaƙinin gaba yake da shi. Wa min ajibi ta'assub Ibn Taymiyyah annahu ja'ala an-nabiy Ibrahim wa an-nabiy Musa alayhi assalamu afdala min an-nabiy Isa alayhi salam. Daga irin lamarin al'amarin mamaki na Ibn Taymiyyah, yadda ya sa kafa yayi watsi da wannan hadisi, ya tsara nasa fifikon a yadda yake so, yayi watsi da wannan tartibi da annabi ya jera, tartibin da annaba suka ijma'i kai, shi kuma ya zo da nasa tartibin. Ba mu san ko na wannan annabin ne ba, annabin tetuwo ne inda dai ta zama Taimiyya. Eh, a duba Minhajul Bid'a nasa, juz'i na 6 shafi na 103, kuma ya ce malamai sun ittifaki. Irin mushkilarsa ka kirkiri magana a gu, ya malamai za su yi ittifaki kan cewa annabi Isa ya fi Annabi Musa ya fi annabi Isa, bayan ga annabi ya fita daga ittifaƙin? Ina ittifaƙin da ba annabi a ciki? Ma'anna zahira khilafu, abin da yake bayyana sabanin wannan da'awar cewa Annabi Musa da Annabi Ibrahim sun fi annabi Isa. Wa inna ma fa'ala zalika ihrajan lin nasara bi da'awa qam'i guluhim fil masih wal hawariyin. Me yasa yayi wannan saba nassin, ya kirkiri fifiko take, wai dan ya maganin Kirista saboda guluwin su kan annabi Isa, guluwin su kan hawariyawa? Sai yake ba su amsa bisa ittifaqi Annabi Musa da Annabi Ibrahim gaba suke da annabi Isa. To haka ake abu kullun, kai ba za ka iya gyara wa mai kuskure kuskure ba sai kai farmaki kan shugabansa. Yanzu wannan hanyar kirki ce? Fi'ilahu ma'a shi'a, Kwatankwacin abin da ya yi da Shi'a fi haƙƙin imami radiyallahu anhu, yadda ya dinga murƙushe kima Sayyidi Ali har ta kai ga Ibn Taymiyyah ya iya jara'ar ya fifita Yazidu kan Sayyidi Ali. Wallahi zai zo a nan gaba, wallahi sai da ta kai shi ga fifita Yazidu kan Sayyidi Ali, domin ya zo bayanin halifofin da annabi ya ce su ne halifofinsa da naɗin Allah 12, kuma musulunci zai buwaya a zamaninsu, za a yi kaza. Da ya tashi lissafi ya ce na ɗaya Abubakar, na biyu Umaru, na uku Usmanu, ya ce Ali in mun ƙaddara na ciki ko ba mu ƙaddara ba to mu ɗauke shi na huɗu. A haka ya kawo sai Ali. Sai ce na biyar Mu'awiya, na shida Yazida. Su ba shakku kan suna cikin halifofin annabi, amma sai dai Ali sai da ya sa shakka ce ko mun kaddara yana ciki ko mun kaddara ba to mu dai ɗauke shi na huɗu, za ta zo a ciki. Ya matsa gaba ya ce sharaɗin abin da ya sa yake ta baba kan Sayyidi Ali, annabi ya ce al'umma za ta haɗu kansu, amma shi ba a haɗu kansa ba, saɓanin sauran. Ya kuma waro bin zati Mu'awiya da ɗansa, ya ce su al'umma ta haɗu kansu, saɓanin Sayyidi Ali. Ya kuma matsawa gaba ya ce akwai daga manyan malaman musulunci, ya ba su wani girma na ƙage na ƙarya, waɗanda a Andalus in sun tashi a manabiru a halifofin annabin sun zo kan na huɗu sai su cire Ali su samu Mu'awiya. Haka ya dinga ƙasƙanta Sayyidi Ali, ya dinga ƙas da shi, ya dinga ƙas da shi, sai da ya mai da shi mafi ƙasƙanta bayan Allah. Wai duk wannan dan wai ya rufe bakin Shi'a. Na ce gaishe da gaɓotari, gaishe da gaɓotari. Ma haka za ya sa'adu turadul ibulu, ba da haka ake ba, amma za mu ba shi amsoshi suna ta. Kuma ina faɗa duk samfur ne, makami na sutu. Alhamdulillah. Dan haka wa hadal uslubi minhu mazmumun wa ghairu Mahmud. Wannan uslubi nasa abin zargi ne, uslubin banza ne, kar ku koyi da shi, su ma jama'ar zakar su koyi da shi. Kai kullun ana faɗa da mabiyan mutum sai kai ƙoƙarin far masa shi. Ina ruwan laifin Kirista da Annabi Isa? Mu yi faɗan mu da Kirista, amma taɓa Annabi Isa ya fi ƙarfin duk wani mahaluki. Domin taɓa Annabi Isa kafirci ne, ridda ne. Kana taɓa Annabi Isa ka kafirta da Annabi Muhammadu batatan. Sharaɗi ne. Kai akwai hadisin da ya zo da sigar hailala ta shiga musulunci ma sai an sa Annabi Isa. Akwai hadisai sayyai, anna Muhammadu Rasulullah, anna Isa ruhullahi wa kalimatu alqaha ila man. Akwai hadisan da suka zo da haka sahihai. Shi kadai kuma annabi yayin wannan ya gwama shi a risalarsa gun shiga musulunci. To kafar masa haka, kafar masa haka, saboda wai ka nuna Kirista kuskurensu ma haka za ya sa'adu turadul ibn hanyar maganta su ga ta nan barkatai, amma ba ta kan taba Annabi Isa ba. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama kadai shine gaba da Annabi Isa a halitta Allah dukkaninta, daga manzan Allah sai shi. Gini kan wannan hadisi ƙari wallahi ma su duk sun faɗi zunubai, shi bai faɗa ba. Da yayi zai faɗa, bai san abin da ya na zunubi ba bi ba, kuma da yayi ya ƙi faɗa, da Allah ya ladabtar da shi. Kuma Allah ya buga mai tambari kan shirin da yi cewa shi bai san yayi zunubi ba, Allah ya tabbatar mai bi ba. Ko iya nan ka tsaya ba ka gane daga annabi sai shi ba, sauran duk sun faɗi zunubi, kuma sun faɗi wannan shi ya hana su su, amma shi bai ce ga zunubi ba. Me hana shi yayi? Darajarsa ce bata kai ba. Allahumma amin. Dan haka jama'a, Faqad yumkinu an yufhima al-mukhalifina bil adillati al-mujarradati min duni sadun ala an-nusus wal haqa'iqi. Ibn Taymiyyah zai iya ƙure Kirista, zai iya ƙure 'yan Shi'a, amma ba tare da farmaki ba, wato bil adillati da zallar dalilai, min duni sadun ala nusus wal haqaiqi, ba tare da farmaki akan dalilan nassi ko kuma mutsike da markaɗe gaskiya. Aw lihanati bil maratibi aw al izdira'i bil kibari, ko wulaƙanta makamomin ko wulaƙanta manya, misal ma fa'ala fi haqqil Imam radiyallahu ta'ala anhu, irin yadda yi wa Sayyidi Ali. Wa sayati mazidu min at-taflili inda ar-radd ala udwanihi. Bayani zai zo na ƙarin amsa gurin mayar da martani bisa shishigin da yayi akan Sayyidina Ali radiyallahu anhu fi fusulin mutalahiqa, a fasula da za su zo, wanda har yanzu ba mu shiga mu juz'i na biyu ba. Nan ƙarashin juz'i na ɗaya ne, har yanzu ba mu shiga juz'i na biyu ba. Takaddu ne suka yi yawa na aje waɗannan, sai a na biyu na shigar da su. Tushen magana yana juz'i na ɗaya, wannan da ake yi. Ba mu shiga juz'i na biyu ba har yanzu. Shi ma kuma na biyun na aje ne a tsakiyar maganganu, da haka in na uku zai zo za a yi maganganu, za a yi shafuka da yawa kafin a shiga na uku. Ƙarashen wannan ne. Amin ya rabbi. Amsa ta biyar da muke da nake ba su, wanda suka ce me amsa kayami a samu sa. Akbaru ma yumkinu an ujawiba bihi ala su'al mutaqaddimi fi idafati dhanbi ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Mafi girman amsar da zan bayar akan tambayar da ta gabata wajen raba zunubi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, huwa atirafu fi risalati al-mardud alaiha, shine abin da shi da kansa ya faɗa a littafin da nake bawa amsa, Tufatun Nasbi bi ismatin Nabi sallallahu alaihi wasallam min az-zambi. Shi da kansa ya ce Annabi an tsare shi daga yin zunubi. Wal ma'sumu min az-zambi la yasihu an yuqala fi haqqihi, wanda aka tsare daga yin zunubi ai ba zai yi ba a ce qadibta lahu Allahu biz-zambi, ba zai yi ba. Aina anta min qaulika, shine nake tuna masa tambayar da kai man me amsa ta, duba shafi na 70 a littafin ka ga amsa ta nan. Kace laisa hunaka ma'sumun min adh-dhanbi illa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, babu wanda aka tsare daga yin sabo sai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa min aina anta wa aina anta min qawlika fi nafsi zaman, ina ka kai magana ka ko shi ne la na ta girbi ismati adin siwal anbiya'i wal mursalina, ba ma kudire ismar wani daga zunubi sai annabawa da mursalai. Wa ma gairum faqad yuznibu thumma yatubu, waninsu yana yin zunubi ya tuba. Anan nake cewa min shiddati da'afi allamati na fit tansiki, yana daga raunin, wato tsananin raunin shi babban malamin a wajen iya tsara larabci. Annabi tanaqadu fi kalami baina sadaraini mutawaliyataini, baina sadaraini mutawaliyaini wa la yudriku. Sadara ce guda biyu amma ɗaya ta warware ɗaya. Raunin a tansiki ya kai ga wannan kwama calar bai gane ba. Qala laysa hunaka ma'sumun min adh-dhanbi illa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, ba wanda aka tsare daga zunubi sai Annabi. Sai kuma ce la na ataqid bi ismati adin siwal anbiya'i, ba ma kudir akwai wani da aka tsare daga zunubi sai annaba. To annabin shi siwan nabi illan nabi illan nabiyya, annabi kawai shi kadai aka tsare. Nan kuma aka ce a'a an tsare sauran annaba. Sadara biyu ce a jere, annabin kawai aka tsare shine ingantacce, ko an tsare sauran annaba shine ingantacce. Duk wanda ya inganta ya rubuce ɗaya. In ta inganta sauran annaba mu asumani, faɗin ka illan nabiyya ta rushe. In ta inganta illan nabiyya ita ce sayyiya, faɗin ka laysa ma'asumun siwal anbiya ita rushe. Ala fard sihhatil qawl al awwal yajib an yakuna sani siwan nabiyyi, ko ba ka ba? Eh, in mun ɗauki na farko la ma'asuma min adh-dhanbi illa an-nabiyya, to labazi nabi sai ce siwan nabi ba siwal anbiya ba. Wa ala fard sihhatil qawl sani yajib an yakuna al-awwalu illa al-anbiya'a.
Can la ma'asu laysa hunaka ma'sum min az-zambi, sai a ce illa al-anbiya. In lafazin farko ne sai na biyu ne sai, idan na farko ne sai a ce siwan nabiyyi maimakon siwal anbiya. Jumla biyu a jere, ɗaya ta doki ɗaya sun ruguje. Irin waɗannan suna da mahimmanci ƙwarai gun waɗanda suka san ma'anan naƙadi. Wanda yake da rauni irin wannan zai iya kowace kwamacala, da haka ba mu'tamadi ba ne shi a magana, kuma raddi ba babinsa ba ne, ba zai iya raddi ba. Ai shi yasa in sun bi sun bi sun bi sun bi sun bi, ba alfahari nake ba, naƙadin da suke iya mun su ce ba shi yayi ba. Alhamdulillah, tunda wannan shine naƙadin, to alhamdulillah, na gode Allah da har nake rubuta abin da magauci ke cewa ba shi yayi ba. Wa bi ibaratin awdahu aqulu lahu, da ibara mafi bayyana abin da nake cewa, jawabu su'alika al-awwali wasani an nasbi dhanbi ila an-nabi sallallahu alaihi ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ila an-nabi Yunus alaihi salamu, safa 99 zuwa 80, tubutu nasbi qad warada bi midadi qalamika fi nafsi kitabika. Tambayar da kai mun ta farko take shafi na 99 da ta biyu take shafi na 80, ka ba wa kanka amsa da tawadarka fi nafsi kitabika, kuma a littafin da kake tambayar, koma shafi na 71 fa raji'u naka wastafti nafsaka wa hawirha, tambayi kanka amsar a littafinka. Tambayar shafi 90 79 da 80 tana na 71 amsar su a littafin. Daka fal amru idan kama kila dawa'uka fika wala ta'lamu wada'uka minka wala tashkuru. Ciwon daga kai ya fito baka san daga kai yake ba, kuma maganinka yana cikinka baka san a inda yake ba. Na gaya maka tambayar ka ta shafi na 79 da tambaya ta shafi na 80, amsar su tana shafi na 71. Kalas, an tsaya. In kun gane karatun, wato a yanzu ne na kulle bakin zancen da zance. Me za ka ban amsa da shi kai me a samu sa? Na ce tambayar ka ta shafi na 79 da ta shafi na 80, amsa ta gare ka, duba littafin ka shafi na 71. Kalas. Sai faɗakarwa mu karanta ta mu kwana kai. Liyakun fi ilmi qarimi anna taqlid al-a'ma huwa allazi awqa'a hadha al-muqallada ko muqallida, al-muqallida taymawi fi hadha tanaqudi al-muhrij. Mai karatu ya sani, wato makauniyar biyayya ga Shehul Islam ita ta wurga wannan mabiyi a cikin wannan wato tufka da warwara mai rintsi. Faqad wada lahum Ibn Taymiyyah faslan fi minhaj Ibn Taymiyyah. Malamin su ne aje fasali, bismillah ahada ma'sumun ba'da annabi sallallahu alaihi wasallam, sunan fasalin kenan, ba wani ma'sumi bayan manzon Allah. A cikin littafin sa Minhaj Sunna yayi wannan fasali mai wannan suna, juz'i na 6 shafi na 107. Sannan kuma a cikin fasalin ya tufka ya warware, yake cewa wal qa'idatul kulliyya fi hadha alla na ataqida anna adam ma'sumun ba'da annabi sallallahu alaihi wasallam. Ƙa'ida a wannan shine kada mu kudirce ismar wani banda manzon Allah. To falamma qafit tanaqudi wa nafsu wa qa'um aw wa saqadu kama saqada. To kuma dama matsalar su kullum fa har a yau har gobe ba su da karatun kansu. Ko jiga yana sako mutum yana fatawa cikin su, majamu'a yake duba. To haka sai suka zama in zalla zalalna wa in zalla zalalna, da ya kife suka kife. Shine mushkilar. Matsalar daga na saman ne, shi ya tafka ya warware, saka suke ta tafka suna warwarewa. Allahumma amin. Wa lam yabqa ba'da naqd ma taqaddama min al-mazahibi illa al-intiqal ila al-mas'alati allati tadarraqa bil kalam hawlaha at-taymawi al-muqallid.
To bayan ba da amsar tambaya me za ka faɗa kan nasabta zunubi ga manzan Allah, to yanzu kuma sai mu ciru zuwa ga wata ɗaya tambayar wadda ya wahuwa dafi amma asumihi, ko kuma mas'alar da ya kawo wajen kare malaminsa haisuftara ala sabati radiyallahu anhu zuran wa butana annahum danu bi bughdi wa sabbi akhir rasuli sallallahu alaihi wa sallama wa sihri wa ibn ammihi wa waris sirrihi maula almu'minina wa amirihim al-imam al-ajalli Ali ibn Abi Talib karrama Allah wajhahu wa qaddasa sirrahu wa salla wa sallama alaihi. Yanzu za mu yi dake gun ba shi amsar maganar baya wadda yake cewa zagin Sayyidi Ali da ƙin Sayyidi Ali aikin sahabbai ne, kai addini ne magunsu, sun zage shi, sun tsane shi, sun yaƙe shi, sun ƙi shi. To wannan ita ce yanzu dan yadda za a sa a turmi a kirɓa a sati mai zuwa. Mu dai mun sani shine akun rasuli. Idan a sahabbai an ce ina ɗan uwan annabi, shi kaɗai za ka faɗa kai daidai, har shi ma yana faɗa, yana cewa ni ne uban Hassan da Husaini, mijin Fadima, kuma ɗan uwan manzan Allah, wanda duk yayi da'awar da nayin nan ku ce masa maƙaryaci. To in an ce waye ɗan uwan annabi sai di Allah zaka ce to ne ya ce bai yadda ɗan uwan annabi ba ne, za mu ba shi kashi. Shi annabi ya yadda ɗan uwansa ne, sirikin manzan Allah wanda ya auri mafificiyar ‘yar manzan Allah, wanda ta kansa Allah ya warzawa da annabi zuriya, ɗan babban manzan Allah wanda ya gaji asirin manzan Allah, majibincin duk mumini bayan manzan Allah, sarkin muminai bayan manzan Allah, limamin duk limamai in ka cire manzan Allah da sauran annabawa, mafi girma a cikin limamai in ka cire annabi da sauran annabawa. To wannan shine sifofinsa da suka tabbata daga manzan Allah. Wanda ya ce sahabbai sun addini da zagin wannan, muna cewa Allah ya isa. To kuma ba mu tsaya Allah isan ba, za mu haɗu sati na gaba don mu ba shi amsa ta inda ya bullo da ma ta inda bai bullo ba. Allah ya nuna mana ya kai mu. Amin. Allah muwaffiqna lima tuhibbuhu. To malam autuna dare ma wai yanzu ɗin nan. To ana sanar da jana'iza ta mahaifiyar Malam Yusuf Lugga gobe da safe. Allah ya mata rasuwa yanzu, Allah ya jikanta, amma dai za a same ta da shekaru da yawa. A same ta da shekaru ta yi nawa? Na'am. Ya salamu sallim. Akwai dan uwa daga cikin yan makaranta yana roƙon addu'a, masu fashi da makami sun harfe shi a hannu. Allah ya bashi lafiya, Allah ka saukar da aminci, Allah ka shirye su in masu shirya ne, idan ba masu shirya ba ne Allah kai mana maganin su. Matsi da fatara da bala'i da annoba da ake ciki a Najeriya, Allah ka yayi, musamman jihar mu ta Kano, wanda a wannan mimbari kafin a kira sallah nake so, wala so ne ma in fara da wannan, amma da ke kai ba mariki ba na manta shi yasa irin wannan nakan ce a tunan faɗa ka in zauna dan gudun mantuwa. Da wannan na so na fara al'umma annabi. Da farko dai Allah yana gwada mu da wannan rintsi da matsi dan ya ga yadda muka ɗauke shi. Mu bayyana komawanmu ga Allah ta fuskar tuba da yawaita addu'a da ayyukan ɗa'a. Wannan shine kiran da nake. Na biyu, kira ga gwamnati ta wannan jiha tamu ta Kano mai albarka Lallai mu da yake kusa da mutane muke fiye da su, tunda wanda ba a yi wa jiniya daban yake da wanda ake wa jiniya. Mu muna fin su sanin me jama'a suke ciki, saboda kullum muna muriri a cikin jama'a. Mutane suna cikin yanayin da ya kamata gwamnati ta dinga waiwayar, nauyi ne akan ta wannan, gwargwadon abin da za ta iya yi ta yi. Ko ba komai matsin nan ya kai gayar da alal aƙallu ko dokar babur ɗina ɗan dubi wani abu da za a sassauta wa mutane a kai, saboda da yawa wasu wayo wayan nan duk babur ɗin suke hawa. Yanzu an hana goyo, amma duk zababan dokokin da aka yi waɗancan ba a rage wani abu don a sassauta wa mutane hana goyon ta fuskar ƙara lokacin neman abinci. Da yawa wanda akan ba za a hau mashin ɗin nan ba sai dai a ƙura da neman abinci. Daga inda yake ba zai iya biyan tasi ya zo ko ya biya ya je, in ya ce zai dinga biyan kuɗin tasi ya je ya zo, ya je a tasi ya da a tasi, za ta cinye abinci fa nan gidan, dole ya hau mashin. To in lokacin doka yi ko ya haɗa abinci fa ne ko ba haɗa ba, dole ya tashi. Abin nan ya yi tsayin da dole fa a kalle shi, ya kamata a kalle shi. Hana goyon nan ya sa ta wasu talakawan da ana ganin abin haka an sani dole ce ta sa, kuma mu Musa ba harkar tsaro da kuma abubuwan da suka faru suka jawo aka yi, girman su ya kai. Amma fa ba kuma za a kalli al'amura da ido ɗaya ba, dole a kalle su da ido biyu. Shi ma fa talakan nan yana da haƙi babba, kuma yana ta wayyo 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 wayyo. Ya kamata maganar nan ta babur a daɗa duwanta, alal aƙalli ko da ta fuskar sassauta lokaci da aka takure shi da nan mutane dole sakura da neman abinci saboda rashin kafa ga ba goyo. Tunda dai masu harba-harban nan kowa ya sani ba zai yi mutum ya tuka babur ya harbi ba. Tunda aka hana goyo an maganci wannan, ai gashi ba su kuma yi da babur ɗin ba tunda aka hana goyon. In kuma sun yi da babur ɗin to sai dai su karya su goyon, su karya dokar su goyon, dan ba zai yi wa mutum ya tafi da babur yana tuƙi ya harbi. Haka ne? To kaga kenan tunda aka hana goyo an magance hawa babur ai harbi, haka ne? To da sai kuma a sassauta wa jama'a ta fuskar faɗaɗa lokacin neman abinci. Yanzu kamar Kaduna sai 9 ake fara dokan nan, sai 9 ake hanawa ba shi duhu yayi sosai. To ya kamata Allah da Annabi mun sani cewa ba da san rai suka yi ba, dole ce su ma ta sa su suka yi. Ba wanda yake son ya ga talaka yana walwala irin mai mulki, saboda bacin ran talaka matsala ne gare shi. Don haka duk abin da zai jawo fushin talaka an sani mai mulki ba zai ba dan jin daɗi. To sai dai kuma Annabi ya ce kukan talaka bai fiye zuwa kunnen mai mulki ba. Sannan haka aka ce duk wanda shi kuma zai iya tara aradu ya faɗa wa mai mulki matsalar talaka, a siraɗi ba zai goce ba. Muna yaba musu, suna ƙoƙari, suna ƙoƙari a ƙas ana gani, ko shakka ba ko ba komai irin wannan abu da suke ta yi na kyaran hanyoyin nan da sa musu haske yadda talaka zai mora. Shi ne yanzu a ce talaka yana ganin wani abu da yake shaidawa a gidansa, a gidan hutunsa, titi. Haka ne? Don yanzu misali da hotula suke gina, ina mai talaka zai gane? Amma da aka yi titi aka sa fitila, talaka ai ya amfana. Ko hira ya zo ya yi, ko ya kasa gyaɗa, ko ya mangwaro, ko rake, ya amfana abin ko bai amfana? A'a, dan wai kar a ce ba mu gani ba, wallahi mun gani. Kuma yi to ida haka ne, amma alaga ta malam, wato mu dan musu adalci, tunda mun yi kiran su sassauta lokacin. Malam Ibrahim yake cewa to ai an sa fitila kuma an hana shi ya hau mashin a lokacin da an sa fitilar da zai mora kuma an, to haka ne, amma ai ka bi titin da daddare abin zai baka sha'awa.
Za ka talaka sun cacin saboda a da sai dai a ci balbal. In dai dare to ya talaka ina gama injin da zai kunna. Mai halin ma yanzu yau tafiyar ta yi tafiya, musibar rashin wutar ta kai ga ya gaji da sayan fetur. Ga injin kana kallo, masifar kuɗin fetur ko gas ta sa ba za ka kunna shi ba. Haka ne? Sai ka ga ma wannan 'yan fitilun da suka sa an zo an cincirundu an cika titin, ai kaga dai talaka ya mora. Amma da a garden house suke, ko a guest house, ko a wani babban hotel aka sa wannan hotel, me zai kai talaka mu? Ai lakalli mu yaba musu. Kuma ko ba shakka ko shakka babu, suna ta ƙoƙarin laliban me zai faranta talaka. In ka kula ana wannan ƙoƙarin, illa gamsar da bawa sai Allah. Kuma dole a yaba, dan mu dama alhamdulillah ba mu taba ma siyasa ba, balle a yanzu da aka san ba ma cikin wata tafiya. Sadda ma ake ɗauko jiniyar a kawo a nan muke faɗa gaskiya, magaya jiniyar gaskiya. Haka ne? Kuma wannan faɗar gaskiyar ya sa aka yi mana abin da ake cewa baba na ɗaka gemu na waje, aka ɗaga mu a sama, ga su nan girgir a gwamnati, amma a ƙasa baka san komai ba sai baƙin yaƙi da taɗiya da cin duniya. To ko a wannan lokacin da ake cewa mu ne gwamnatin, an sani harshe na bai taɓa rawa ba. Fadanci ga mai mulki ba ƙaunarsa ba ne, cutarsa ne. Don haka har ma idan zan yi wa mai mulki fadanci, to na tabbata da farko ni munafiki ne. Na biyu kuma shi mai gun mai mulkin ya sani ba masoyinsa ba ne. Da haka kowa wancan tafiyar kun sani. Yawwa, da aka zo maulidin ƙarshe ma na ga abin ya kai intaha, na ce ko jiniya ma mu ba son ta zo mana. Haka aka ko? Na kuma ɗauko kasan na danna na ce bana ba mu gayyaci gwamna maulidi ba, saboda mun fuskanci cin dunduniya ke mana. Na danna ‘yan izala suke ta faɗa, ya mana kaza, ya mana kaza, ya mana kaza, ya mana kaza. Na ce to mu gashi tafiya ta zo ƙarshe bai mana ba, da haka mun barranta daga tafiyarsa. Haka kai? Da haka to idan mun faɗi gaskiya a gwamnatin da ake ganin tana tare da mu, ya wadda kowa ya san mu talaka ne ‘yan kallo. Ai yanzu ne lokacin da za mu faɗi gaskiya, don dole dai za a fahimci gaskiyar muka nufa. Da haka muke kira da farko muna yaba wa wannan gwamnati, ba don muna sha'awar raɓarta ba da sakan ɗaya. Ni wannan tafiyar tamun wallahi in ta zikiri na ai ta jiniya, ban taɓa ba a taɓa lokacin da na samu ‘yanci in farka ni zan tsara ina za ni, ina zan koma. Na fuskanci aƙi abin da shi Allah ya nidansa kira zuwa ga Allah. Ba a taɓa lokacin da na samu ‘yanci irin wannan ba, kuma ina gode Allah da wannan. Da haka ba wai yabo nake na a jani ba, a'a wallahi ni ina gode Allah ma wannan yanayi da ya zaba min, ban taɓa jin daɗin yanayi irin wannan. In ta zikiri na, in muhadara ta, in sa harsashin masallaci, in sa harsashin makaranta, in buɗe masallaci, in buɗe makaranta, in kafa rawiya, in kafa zawiya, in wallafa littafi. Wannan tsarin ya min ba na buƙatar wata kujera bayan wannan da yanzu nake kanta. To amma yaban ana ne dan yaban gwani gaskiya ne, kuma fi sabilillahi, domin kar 'yan siyasa su shiga cikin abin a ce ai gashi ma wata makaranta an ce ma ai ba abin da suke sun takura talaka sun kaza, irin wannan muke kaucewa. Shi yasa na ce dole in ka yi kiran cewa ga matsala, to ka gwama da faɗar aikin alherin da suka yi, wanda kuma mun shaida. Musamman ina yabansu a wajen ɓangaren addini. Kun ga fitina addini ta yi shuru yanzu, ta yi shuru ko ba ta yi ba? To da me yasa ake ta ce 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 akai? Ashe kun ga da gaskiyar mu yanzu Allah ba a samu saukin fitinar addini a Kano ba. To wannan yana daga cikin irin abin da ni nake kallar su da shi nake girmama su. Ba a fitinar addini saboda ni siyasar su suke, sun ja kowa sun tura shi shi da halinsa, sun ja kowa shi da halinsa.
Mu kuma yan kallo mun sa ido mu ga ya za a ƙare. Su kuma sun shagala da rigimar su da ƴan uwansu ƴan siyasa. To wannan shine tsarin da ya kamata duk ɗan siyasa ya koyi da shi. Ɗan siyasa ya ɗaura rawanin malanta, ɗan siyasa ya ɗaura rawanin kaza, ɗan dole ya hargitsa gari. Ai ba na tsoron wani abu na gaskiya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين. Wa muka samu? To, Salih, barakallahu, wajenka ne? Masha Allah, masha Allah. Yaushe aka same shi? Allah ya ɗayyaba shi, Allah ya barwa ma'aiki, Allah ya raya, sa maɗaukin kwarin aiki ne saboda girman ma'aiki. Allahumma rabbana waj'alna muslimaina laka wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan laka wa arina manasikana wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Akwai masu bukatu da suka turo, suna da yawa.
To, akwai masu bukatu, akwai marasa lafiya.
Ai kawai a saurara.
Na'am. Na'am. To. To. Na'am. Masha Allah. To, to, alhamdulillah. Na'am. To, to shi kenan. To Allah ya saka da alheri. Allah ya ba, Allah ya karɓa. To faɗi mana. Akhirati hasanatan wa qina adhaban nar.
Assalamu alaikum masu saurari, an saurari karatun Muqaddimatul Azfa juz'i na biyu daga bakin Sheikh Malam Jabbar Sheikh Muhammad Nasir Kabara, shugaban haɗaɗɗiyar cibiyar haɗin kan musulmi ta Afirka baki ɗaya, wato Ashabul Kahfi war Raqim. Wani wannan kasance ranar 24 ga watan 5 2013, wanda hukumar Line Entertainment Recording Center bakin titin Alfindiki suka ɗauki nauyin wannan rikodi. Domin ƙarin bayani suka buga telefon 08069087622. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.